A 30 ga wata kenan ga watan Janairu shekara ta 2026, ga kanin labaran da za mu kawo muku. Labarin 'yan wato social media 'yan Nijar waɗanda a lokacin da aka kawo hari Nijar suna murna suka shiga suna yin live a TikTok, suka ɗora hoton Bazoum a sama. Sannan muna da taƙaitaccen labari akan harin da aka kai a inda shi shugaba Darme Abdulrahman Tchiani bai ji tsoron kowa ba, ya fito ya bayyana cewa Emmanuel Macron, Alassane Ouattara da kuma Patrice Talon ne suka kai wa uranium ɗin hari. Sannan kuma muna da ɗauke da zancen gaskiyar abin da ya faru a wannan hari da aka kai wato a birnin Niamey a Nijar ɗin, inda ake tare ɗin wasu abubuwan da suke faruwa, duk muna tare da shi a wannan. Sai kuma rahoton da za mu kawo a gaba, wato rahoto ne inda muka ga wato jakadan Turkiyya ya yi tako tun daga Turkiyya zuwa wato Nijar ɗin, shi ne ya tako, ba wai zuwa aka yi ba. Kaga wannan yana so ya nuna maka wani abu na isa da dai sauransu. A ga labaran namu dalla-dalla. A yanzu yanzu ne muka samu wannan rahoto ga irin abubuwan da suke faruwa bayan an kai wannan hari. Sai muka ga wasu samari da wasu mutane a Nijar ɗin, 'yan cikin Nijar ne kuma suna zaune a cikin Nijar, wasu kuma suna ƙasashen waje, amma duk 'yan Nijar ne, inda muka ga sun buɗe live sun rubuta "Bazoum is coming", a inda wannan bidiyo da suka yi aka samu aka yi rikodin, aka dai naɗi muryoyinsu da kuma irin abubuwan da suka faɗa, inda suka fito fili ba tsoro suka ce "Bazoum is coming", abinda suke nufi Bazoum zai dawo. Me yasa suke faɗan haka? Ganin an kai hari wato a birnin Niamey ɗin, shi yasa suke faɗan irin waɗannan maganganun. Suna ganin to ƙarshen Abdurrahman Tchiani ya zo, ƙarshen Tarme ya zo kenan, za a zo a ƙwaci mulki daga hannunsu, irin yadda abubuwan da suke faruwa. Daga gefe kuma mun samu wani ɗan gwagwarmayan Tchiani, shi kuma ya fito yana nuna alhininsa ga irin wannan abubuwa da suka faru, kuma yana tofin alatsi ne ga waɗannan mutanen marasa kishin ƙasa. Ya za a yi abu a kawo hari Nijar ba ku sani ba wannan harin zai zo ya riski 'yan uwanku, iyayenku da kuma ƙannenku ko kuma yaya, amma kuna jin daɗi saboda ku ba a cikin Nijar ɗin kuke ba, kuna can wata uwa duniya, so ku ba abin da ya dame ku. Inda ya ba da shawara wanda za mu faɗa a gaba. Sai kuma labarinmu na biyu, zance da kai hari da aka yi wa a airport inda aka ajiye guggun uranium ɗin Nijar. Gaba ɗaya uranium ɗin Nijar da ake haƙowa ba inda ake zuwa a ajiye shi. Wato dai Tarmi Abdurrahman Tchiani bai ajiye masa wani waje ba ko ya ce zai ajiye shi a inda yake maganin yayi daidai, sai ya je aka ajiye shi a filin jirgi yadda da an daidaita za a fita da shi a je a sarrafa shi, a yi abubuwan da za a yi, a ƙasa ta samu kuɗin shiga da dai sauransu. Sai muka ga an zo an kai wannan hari dai da sauransu, inda ba wata wata ba muka ga Darme Ibrahim Tchiani ya fito ba tsoro ya faɗi sunan aƙalla mutane uku, ya ce da su da sa hannunsu a kai wannan abu, kuma yana sane, amma su jiraye shi lokaci kaɗan zai waiwayo kansu, inda ya ce Emmanuel Macron shi ne na farko wanda ya saƙa wannan abin saboda sun fatattake shi daga Nijar ɗin. Sai kuma ya ce ga Alassane Ouattara, shi ma na Ivory Coast, shi ma dai da shi a ciki, inda ya ƙara da cewa da kuma Alassane Ouattara har da shi aka yi Wannan abu duk ba wai baya sane ba, yana sane, kuma zai ɗauki mataki mai tsauri akan waɗannan mutanen, saboda yana musu shigo-shigo ne, amma ya ga abin nasu yana so ya wuce gona da iri. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawo maka shi kusa da kai domin ka ji, ka saurara, kuma ka san irin me ake toyawa, wace wainar ake toyawa a cikin duniyar da kuma ƙasashen duniya? Faɗa mana ra'ayinka a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abubuwan da ake tattaunawa a kai. Ra'ayinka maybe za a iya yin amfani da shi a ji wasu ma su samu abin faɗi. Sai kuma labarinmu na gaba, inda muka ga wato jakadan Turkiyya ya yi ƙafa da ƙafa ya shigo ƙasar Nijar, inda bai wuce ko ina ba sai fadar shugaban ƙasa, wato Darme Abdurrahman Tchiani, inda aka je aka yi ganawar sirri wanda mun kawo muku labarin shekaran jiya, inda da shi Jarme ɗin Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Turkey suke yin bayanan su, wani bayanai na wata alaƙa da za a ƙulla tun a waya. To yau dai Allah ya yi jakada ya sauka, gashi nan kamar yadda kuke ganin su a akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku, sun zo sun haɗu sun zauna suna tattaunawa ya za a yi. Lallai wannan abu da za a yi abu ne babba, kuma abu ne na kawo ci gaba wanda duka ƙasashen biyun za su ƙaru, wato Nijar ɗin za ta ƙaru, ita kuma Turkiyyan ma ita ma duk dai za su ƙaru akan wannan yarjejeniyar da aka tsaya aka yi signing ɗinta. Lallai Abdurrahman Tchiani ya zama gwarzo, tunda muka ga yawanci yanzu jirage ne suke sauka a Nijar ɗin, biyo bayan irin jajircewar da ya yi, ana zuwa ana yin signing ɗin deal, ana ƙulla mu'amala domin dai a ga abubuwa sun tafi daidai. Lallai Jarmai Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari wani wajen ganin ya maida Nijar ɗin abin a zo a yi magana a kai, tunda ka ga ƙasashe suna zuwa suna ana zama da su, ana ta signing, a yi signing ɗin wannan gobe, a yi wancan jibi, a yi wancan gata, a yi wancan. To ta alamu za a yi abin da za a burge jama'a. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan ziyara ta jakadan da ya zo daga Turkiyya? Rubuta mana a comment section mu ji kai menene ra'ayinka, wannan zuwan shi zai haifar da ɗa mai ido ne ko kuma a'a akasin haka? Duk dai rubuta mana a comment section, za mu zo mu gani mu baka ansa. Sai kuma labarinmu inda bayan an kai hari da daddare, an yi lugudan wuta, an yi ba ta kashi, sojoji sun fatattaki waɗanda suka zo kan uranium ɗin nan suna so su yi abin da za su yi da shi, inda da sassafe aka gano mata da maza, musamman ma mata, sun zo wato barikin sojoji suna yi wa sojoji san barka, suna yi musu jinjina da irin ƙoƙarin da suka nuna na jajircewa wajen sun gani sun daƙile irin abubuwan da suke faruwa a wannan yanki na yin wannan abin da aka yi, da aka kai hari a birnin Niamey, inda waɗannan kuma matan suka fito suna nuna jin daɗinsu da kuma son barka da kuma ƙarfafa wa sojawan Nijar gwiwa da kuma yi musu godiya da irin abubuwan da suka ga sun yi. Lallai sojawan Nijar sun yi ƙoƙari a wannan karan, ba su bar komai ba, sun yi ram da komai, yanda ma ba za a je a dinga kai wani labari na ƙanzon kurege ba, a ce an yi kaza, an yi kaza. Lallai sojoji sun yi ƙoƙari a wannan karan ganin sun hallaka wanda suka kai, sun hallaka waɗanda suka kai wannan hari. Kai shi kanshi Abdurrahman Tchiani da safe sai da Ya je wannan waje domin ya duba irin abubuwan da suka faru a wannan waje. Lallai Darme Abdulrahman Tchiani ya nuna kishi ba sai ta kwana ba. Ya je wannan gu ya yi musu godiya da kuma san barka. Sai kuma gobe a wannan lokaci za mu kawo muku dai labari kamar irin wannan wanda muka kawo muku shi, labaran duniya.